Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Litinin 30 ga watan Zulhijja na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Yuni na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin jihar Kaduna za ta kashe naira biliyan 34 don ceto yankunan da zaizayar ƙasa ya shafa. FAC tana tallafawa gwamnoni da kuɗi don rage karɓo bashi da ayyukan da za su gudanar. Jami'an tsaro za su zaƙulo waɗanda suka kashe Janar Rabe don su fuskanci hukunci. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Antonio Costa ya jinjina wa Amurka da Iran wajen kawo ƙarshen yaƙi da buɗe Strait of Hormuz. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa kwamitin kula da asusun gwamnati da ta tallafawa wasu gwamnoni da kuɗi, inda ta dakatar da su daga karɓo bashi a bankuna domin gudanar da wasu ayyuka a jihohinsu. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar yaɗa labarai da tsare-tsare Bayo Onanuga ya bayyana haka a jihar Ebonyi a lokacin da yake ganawa da wasu gungun masu bincike da kuma 'yan jarida a ziyarar da ya kai akan duba wasu ayyuka na gwamnatin tarayya a jihohi biyar da ke kudu maso gabashin ƙasar nan da suka haɗa da jihar Ebonyi da Abia da Anambra da Enugu da kuma jihar Imo. Ya kuma bayyana ci gaban da ake samu a matsayin shaidar cewa gwamnati mai ci tana gudanar da ayyukanta yadda ya kamata. Haka kuma ya bayyana cewa fadar shugaban ƙasa ta yi Allah wadai da irin maganganun ƙaryar da ake faɗa a kan shugaba Tinubu, inda ake cewa baya gudanar da wasu ayyuka a yankunan kudu maso gabashin ƙasar nan. Ya tabbatar da cewa gwamnati ta ƙaddamar da ayyukanta da dama a yankin. A nasa jawabi, mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar kafafen yaɗa labarai da hulɗa da jama'a Sunday Dare ya ce bai dace ba a ce mutane su riƙa faɗan wannan kalamai na gwamnatin Tinubu na ba ta yin wani aiki a yankin. Gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaddamar da kashe naira biliyan 34 domin magance yankunan da suke fama da zaizayar ƙasa a yankin Rigasa da wasu yankunan da suke Kaduna ta Kudu da kuma ƙaramar hukumar Igabi. An ƙaddamar da aikin ne a ƙarƙashin hukumar kula da muhalli da duba arzikin ƙasa, wanda tsawon aikin zai kai kilomita 17 ga dukkanin wuraren da suka lalace da kuma kula da wuraren da suke da zaizayar ƙasar a ƙoƙarinta na ceto rayukan al'umma da suke yankin. Gwamna Uba Sani da yake kewaye wuraren da lamarin ke faruwa ya ce zaizayar ƙasar ba ƙaramin ƙalubale ba ne wanda ya kai sama da shekaru 30 yana damun mutane, kuma ya yi sanadiyar rasa rayuka da dukiyoyin al'ummar yankin. Ya ce za a fara biyan kuɗin gudanar da aikin nan da sati 2, kuma ana sa ran za a kammala aikin nan da watanni 18 masu zuwa. A nasa jawabin, shugaban yankin Yusuf Wada Muhammad ya bayyana cewa zaizayar ƙasar ta addabi al'ummar yankunan, wanda ya yi sanadiyar lalata gidaje da gonaki da kuma dukiyoyin al'ummar da ya kai sama da miliyoyin kuɗi, inda ya yi sanadiyar iyalai da dama sun shiga wani mawuyacin hali. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta bayyana aniyarta na maida hankali a wajen zaɓen gwamnan da za a yi a ranar 20 ga watan Yuni a jihar Ekiti bayan kammala tantance 'yan takara a jihar. Shugaban hukumar Joash Amupitan ya bayyana haka a lokacin da yake ganawa da manyan 'yan jaridu a jihar Ekiti, lokacin da ya jagoranci manyan hukumar da suka je jihar domin duba wuraren da za a gudanar da zaɓen. Ya ce an gudanar da shirin ne domin hukumar ta gwada wasu na'urorinta wanda za ta yi amfani da su a lokacin gudanar da zaɓen gama gari. Amupitan ya ce hukumar dai za ta gudanar da aikin da na'urorin nata domin magance fuskantar matsalar da za a iya samu a lokacin zaɓe mai zuwa. An yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin jihohi da jami'an tsaro da sauran manyan ƙasar nan da su mai da hankali wajen magance matsalar tsaron da ya addabi al'ummar ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya, Archbishop Daniel Okoh, ya bayyana haka a saƙon da ya aika wa Kiristoci a ranar da suka ware na tunawa da waɗanda abubuwan 'yan ta'adda yake shafa.
Da ya gudana a ranar Lahadin da ta gabata. Kuma ƙungiyar ta jawo hankalin manyan ƙasar nan da su yi ƙoƙarin magance matsalar tsaron ƙasa. Haka kuma ya bayyana babban ƙalubalen da ƙasar nan take fuskanta na matsalar rashin tsaro, wanda ya sanya 'yan ƙasar da dama sun rasa rayukansu da dukiyoyi. Oko ya nuna damuwarsa akan yadda rashin tsaro yake ci gaba da damun al'ummar ƙasar nan, ta yadda yake raba kan 'yan ƙasa da lalata arziki da kuma hana 'yan ƙasa kwanciyar hankali. Ya ce ɓangaren tsaro yana buƙatar kulawa cikin gaggawa. Hedkwatar jami'an tsaron ƙasar nan ta bayyana cewa duk wani wanda yake da hannu akan yin garkuwa da tsohon Major Janar Rabe Abubakar, wanda ya mutu a hannun 'yan ta'adda, za a zaƙulo shi kuma ya fuskanci doka yadda ya kamata. Marigayi Janar Rabe, kafin rasuwarsa tsohon darakta ne na jami'an tsaro a ɓangaren watsa labarai. An yi garkuwa da shi ne tare da mai ɗakinsa a ranar 30 ga watan Mayu akan hanyar Katsina zuwa Matazu, kuma ya mutu a hannun 'yan ta'addan ne a ranar Juma'ar da ta gabata. Babban jami'in hedkwatar, Manjo Janar IM Abdullahi, ya bayyana marigayin a matsayin sojan da ya sadaukar da ransa don yi wa ƙasa hidima. Haka ma shi ne ya jagoranci manyan jami'an soji waɗanda suka kai ziyarar ta'aziyya zuwa fadar gwamnatin jihar Katsina, yayin da mataimakin gwamnan jihar Faruk Lawal Jobe ya karɓe su a madadin gwamna Dikko Radda. Jobe ya nuna godiya ga jami'an tsaro akan ta'aziyyar da suka kawo zuwa jihar, ya kuma yi musu alƙawarin samun haɗin kan gwamnan jihar wajen magance matsalar tsaro. Babban lauya mai kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana ya yi Allah wadai da gwamnatin tarayya da na jihohi akan yin sulhu da 'yan ta'adda da kuma yi musu yafiya, inda ya bayyana yin hakan a matsayin babban laifi. Falana ya bayyana haka ne a wani babban taro na biyu na kare haƙƙin ɗan adam da ya gudana a Abuja. Ya ce manyan gwamnati suna samun manyan laifuka a ƙasar nan wajen yin sulhu da 'yan ta'adda da kuma yi musu yafiya. Ya bayyana cewa abu ne sananne ga al'umma a ƙasar nan na gwamnatin tarayya da na jihohi sukan tattauna maganar sulhu da 'yan ta'adda, wanda ya sanya aka yafe wa dubbannin 'yan ta'adda a ƙasar nan da kuma ba su kuɗaɗe da kuma kyaututtuka bayan duk ta'asan da suka yi. Babban lauyan ya bayyana cewa irin ƙungiyar 'yan ta'adda kamar Boko Haram da sauransu bai kamata a ce ana yafewa duk wanda aka kama ba. Ya ce ya kamata in an kama su a hukunta su ne kamar yadda doka ta tanada. Haka kuma Falana ya yi gargaɗi akan cewa irin mutanen nan bai kamata a ce suna samun yafiya daga shugabanni ba. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu.
Imagine say television, movies, news and entertainment dey your pocket just like that. Welcome to Free TV App. Na the number one digital TV app for Nigeria. Free TV app get over 100 live TV channels, breaking news, sports, Nollywood movies, small pikin shows and plenty more inside one app. No decoder wahala, no plenty plenty setup. Just download, open, begin dey watch. To get the app, just search Free TV for Google Play Store or Free TV NG for Apple App Store, or scan the QR code for your screen. Registration go take you seconds. You fit use phone number, email, WhatsApp, Google or Apple ID. OTP even dey so make your account dey safe. For inside the app, the live TV section get over 100 licensed channels with program guide, pause, rewind and catch up. Free TV no be ordinary app, na digital revolution. Download Free TV today.
To madalla, barkanmu da dawo hutun rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ɗora. Ƙungiyar ma'aikatan gudanarwa na jami'o'i da sauran ƙungiyoyi makamancin haka sun buƙaci da a biya su kuɗaɗen alawus alawus a zaman da aka yi da ƙungiyar malaman jami'a da za su yi da gwamnatin tarayya. Babban sakatare na ƙungiyar, Petri Adeyemi, ya bayyana wa ƙungiyar haka a lokacin da yake ganawa da manema labarai a Geneva da ke can ƙasar Switzerland. Adeyemi ya gana da manema labarai bayan kammala taron manyan ƙungiyar ƙwadago na duniya karo na 114, inda ya tabbatar da cewa ma'aikatan jami'o'i su ma sun cancanci a biya su haƙoƙansu gaba ɗaya. Haka ma ya bayyana cewa masu karɓar kuɗin haya ba su bambance malaman jami'a da kuma waɗanda ba malamai ba wajen karɓar kuɗin.
An bayyana cewa yawancin ayyukan da aka fara gudanar da su a lokacin zuwan Turawa a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan, wanda an yi watsi da su, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta kammala a ƙarƙashin ƙudurinsa na kawo ci gaba a faɗin ƙasar nan. Ministan Ayyuka Dave Umahi ya bayyana haka a lokacin da ya jagoranci manyan 'yan jaridu da manyan gwamnatin tarayya wajen duba wasu ayyuka da gwamnati take yi a jihar Ebonyi. Ya kuma bayyana aikin hanyar da gwamnatin take yi a jihar Calabar zuwa Ebonyi zuwa Benue a matsayin babban aiki ne da zai kawo ci gaba ga yankin kudu maso yamma da kudu maso kudancin ƙasar nan da kuma wasu yankuna da ke arewa ta tsakiya. Umahi ya ba da rahoton ayyukan da aka yi, inda ya ce a karon farko akwai hanya mai tsawon kilomita 118, yanzu an ƙara shi zuwa kilomita 123, wanda aka kashe naira biliyan 45 wajen yin tagwayen hanyar. Ministan ya ƙara da cewa dukkanin hanyoyin da gwamnati ke ginuwa yanzu haka an cimma kusan kashi 28 kaɗai ya rage ba a ƙarasa ba. Majalisar Shari'ar Musulunci ta Najeriya ta bayyana damuwarta akan ƙarin samun rashin tsaro da ya addabi al'ummar ƙasar nan. Babban sakatare na majalisar, Nafi'u Baba Ahmad, a bayanan da ya fitar ya ce a kullum ɗan Najeriya yana tashi ne da samun rahoton akan an kashe wani ko an yi garkuwa da wani ko an yi aikin ta'addanci wani wuri ko 'yan ta'addan sun kai hari ko kuma an tashi da rikici a wani wuri. Kuma a kullum jami'an gwamnati sai ƙara haƙuri suke baiwa al'umma akan cewa za a magance matsalar. A bayanin da ya fitar ya ce lamarin tsaro ya ƙara tada hankalin al'ummar ƙasar nan, inda kwanan nan 'yan Najeriya suna fuskantar matsalar hare-hare da garkuwa da mutane a faɗin wasu yankuna a ƙasar nan. Baba Ahmad ya ƙara da cewa garkuwa da mutane da aka samu a kwanan nan a jihar Oyo da Borno da Niger da kuma jihar Zamfara ya jefa dubbannin mazauna yankunan cikin ruɗani da jin tsoron zama a yankunansu. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Turai Antonio Costa a yau Litinin ya nuna jin daɗinsa akan wani ƙuduri da ƙasar Amurka da Iran suka yanke na kawo ƙarshen yaƙin da yake gudana a Gabas ta Tsakiya, inda ya ce ƙungiyar tana bayan kawo zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Shugaban ya wallafa haka ne a shafinsa na yanar gizo, inda ya yi duba da ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ke gudana a Gabas ta Tsakiya da kuma kawo ƙarshen rufe kan hanyar ruwa na Strait of Hormuz. Ƙasar Iran da Amurka sun bayyana cewa sun kawo wata matsaya da zai kai a dakatar da yaƙin da yake gudana ne a Gabas ta Tsakiyar, wanda ya haɗa da ƙasar Lebanon da kuma buɗe hanyar ruwa ta Strait of Hormuz. Amma Iran ta bayyana cewa ba ta buƙatar a sake mata magana akan ƙera makaminta mai linzami. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa an kawo ƙarshen maganar sulhu da ƙasar Iran a daidai lokacin da yake bikin murnar cikansa shekaru 80 a duniya. A fagen wasanni kuwa, mai horar da 'yan wasan ƙasar Ecuador Sebastian Beccacece ya nuna damuwarsa akan rashin nasarar da ƙasarsa ta yi a hannun 'yan wasan ƙasar Cote d'Ivoire da ci ɗaya mai ban haushi a wasa na farko a gasar cin kofin duniya da yake gudana a ƙasar Amurka da Mexico da kuma Canada. Kamar yadda Sebastian ya bayyana, ya ce ya yi ƙoƙarin ya ga ya sun tashi wasan ko da kunnen doki ne da ƙasar da ke yammacin Afirka, amma abin ya ci tura. Yanzu haka ƙasar Ecuador za su kara da ƙasar Curacao a wasansu na gaba a rukuni na biyar, yayin da ƙasar Cote d'Ivoire za su kara da ƙasar Jamus a wasa na gaba. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da fari kun ji cewa gwamnatin jihar Kaduna za ta kashe naira biliyan 34 don ceto yankunan da zaizayar ƙasa ya shafa. FAC tana tallafawa gwamnoni da kuɗi don rage karɓo bashi da ayyukan da za su gudanar. Jami'an tsaro za su zaƙulo waɗanda suka kashe Janar Rabe don su fuskanci hukunci. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Antonio Costa ya jinjina wa Amurka da Iran wajen kawo ƙarshen yaƙi da buɗe Strait of Hormuz. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, a madadin waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da kuma kwana lafiya.